Shin idan mutum ya biya sadaki na matar da yake so ya aura, shin ya halatta ya yi saduwa ta aure da ita ko bai halatta ba? Wannan na daga cikin hanyoyin da shaidan yake bi a yau yake yaudaran mutane. A bil haƙiƙa wannan fitina ce wacce take mai girma. Mutum ya wayi gari dan ya auri mace sai ya riƙa filin kawai yanzu an gama, ya ba da sadaki sai ya riƙa filin kamar yanzu an gama komai da komai. Shin sharuɗan aure guda nawa ne? Ga hadithi a cikin Sahihul Jami na 7557. Manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi ya ce, la nikaha illa bi waliyin wa shahidai adl. Babu aure sai an samu waliyi da kuma shaidu kamar mutane biyu adalai. A yanzu a ka'ida tambaya da za mu yi, da ka ba da sadaki an samu waliyan an kulla aure? An yi siga na kulla aure wadda ya halatta na cewa na ba wane kuma na karɓa? An samu shaidu biyu da suka zo shaida ɗaura auren cewa an ɗaura aure tsakanin wane da wance? A shikenan aure bai samu ba. Yanzu shikenan daga kayi alwala, alwala sharaɗi ne na sallah. Shikenan da kayi alwala sai ka ce to na gama sallah. Haka ya halatta? Ai dan kayi sharaɗi dai bai halatta ba sai kayi saura. Ga kuma tambaya ta gaba shine mata hankali. Lokacin da ka kai sadaki muƙaddara 20,000 ko 30 ko 40 ko 50 ko 100,000, kaddara abin da Allah ya baka, sai ya zama akwai wani abu da ya faru na saɓani. Idan zaka kuɗin sai ya zama akwai bukatan a dawo maka da shi,